يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باقي هو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna ƙara keɓance Allah Tabaraka wa Ta'ala da yabo da godiya azza wa jalla da ya kawo wannan sahiya mai albarka, sahiyar Juma'a, wacce take daidai da 14 ga watan Ramadan al-Mubarak na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, 14 ga watan uku 2025 miladiya. Muna nan Masjidul Imam Qalun rahimahullahu ta'ala, wanda yake Zone 7, Government Layout, Dutsen Alhaji, birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Muna kuma ci gaba tafsirin Suratul Nisa'i ne daga ƙisimin al'ummahat. Za mu sake maimaita wannan aya ta 106, wastaghfirillah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما.
ولا تجادل.
ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما.
يستخفون.
يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا.
ها أنتم.
ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا.
الله. ومن يعمل سوءا.
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
ومن يكسب إثما.
ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما.
ومن يكسب خطيئة.
ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا فقد احتمل بهتانا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا.
Faqad ولولا ولولا.
فلولا ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
La khaira.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
To Allah sai albarka. Allah tabaraka ta'ala ya yi mana ya sauka mana da wannan sura ko kuma da wannan ayoyi domin bayanin kare haƙƙin masu rauni, kamar yadda dama shine unwanin sura ɗin, bayanin kare haƙƙin masu rauni. Idan muka lura da wannan ainihin ayoyi da aka karanta a yanzu, jiya mun karanta wannan aya guda ɗaya, muka bayani akan muhimmancin istighfari da duk mutumin da yake son alherin Allah na duniyar lahira ya lizimci istighfari. To za mu je abu na gaba. Akwai dalilin istighfarin da malamai suka tattauna a kai saboda ayar ta gabata, inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la takun lil kha'inina khasima. Asali wasu mutane ne, a mutanen Ansar, sai aka waye gari wato aka gayyace su wajen cin abinci. To a cikin ɗakin cin abincin akwai abinci, akwai kuma akwai takobi, sannan akwai sulke na yaƙi. To wani mai halin sata da ya gani kuma baya cikin lahiyayyun musulmi, bi ma'ana kamar dai munafuki ne, da suka watse sai ya dawo baya ya ainihin ya fasa bangon ɗakin, kamar yadda wasu malaman tafsir suka ce, sai ya ɗauke ainihin abincin, ya kwashe abincin. Ya Allah, ko dabino ne ko dai alkama ce ko wani abu, ya kwashe abincin, ya ɗauke makamin, ya ɗauke sulken, sai ya tafiya ta. Daga baya bincike ya taso, aka gano ga wanda ya ɗauka, amma munafiki ne na da'awar musulunci. To shine sai aka je sai aka yi meeting cewa to yanzu ya za a yi? To a ce wani ba Yahude ne shi ya ɗauki wannan kaya, a ƙalama wani ba Yahude. Sai suka yi tabaƙi na ƙalama wani ba Yahude, wato a wa wani ba Yahude shari. A wa wani ba Yahude shari, kuma a ɗauki ƙara a kai a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuma a yi ƙoƙari a gamsar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wannan bai huda shi wannan satan ba shi wanga mai da'awar musuluncin ba. Suna ganin manzon Allah zai goyi baya tunda wancan kahiri ne bai hudi. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙi wannan shirin da suka yi. Shi yasa a duk lokacin da mutane guda biyu suka zo gabanki suna kuka, to ki hattara, dan baki sani ba wanda zai zo yana rata ta hawaye, ko wacce za ta tana rata ta hawaye a gabanki ita ce muguwar. Abu ne mai sai zama ita ce muguwar. Saboda haka akwai wajabcin a kula da wannan ka'ida. Duk mutumin da ya zo da kuka, to tsaya a yi bincike, shine ka'ida. An zo da lalura, eh, to faɗi lalurarka. Akwai abokin karawa? Eh, akwai. To a faɗi wannan abokin karawa. In ba haka ba, yanzu awa mutane hukunci da jahilci, kuma a kuma a yi nadama. To wannan abun da ya faru kenan. To sai Allah subhanahu ta'ala ya faɗakar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kar annabi ya ainihin karkata akan wa'innan abubuwa, kuma ya ma nemi gafara Allah wa al'ummarsa da suka yi wannan shirye-shirye na ƙullin sharri ga wani. Shine Allah ya ce wastaghfirullah, ka nemi gafara Allah ga su inda mutane suka shirya sharri ga wani. Inna Allah kana ghafurar rahima, lalle Allah ya kasance mai yawan gafara ne ko mai yawan jin kai ne. To sai Allah ya ce wala tujadil anil ladhina yakhtanuna anfusahum, kada ka yi jayayya ga waɗanda suke ainihin ha'inta kansu, suke wa kansu khiyana, kada ka yi jayayya a kansu. Inna Allah la yuhibbu man kana khawanan asima, lalle Allah ba ya son duk wanda ya kasance mai yawan ha'inci ne kuma mai yawan laifi ne. Allah ba ya son shi. Kaga wannan ha'inci ne, shi ake kira ha'inci. Ga wanda ya yi laifi amma a kalama wani wanda kubutacce ne, bari'un ne, a kalame wannan laifin. Yastakhafuna minan nasi, suna ɓoye ma mutane, wala yastakhafuna min Allah, amma ba sa ɓoye ma Allah. Wa huwa ma'ahum, alhali Allah yana tare da su. Idh yubayyituna, lokacin suka zauna cikin dare suna mitin, ma la yarda min alqawli, suna tattaunawa akan abin da Allah bai yarda da shi ba na zance. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita, Allah ya kasance ya kewaye su a sane akan abin da suke aikatawa. Kun ga haka mutane suke, kuma duk inda society yake to ana samun irin wannan badakala din. Wallahi duk abin da kuke gani yana faruwa a cikin gwamnatota ko a masarautu ko a cikin ƙungiyoyi, ko da ƙungiya ce ta Izala wadda aka kafa don ɗaukaka sunnan manzon Allah da ruguza bid'a, sai ka samu irin wa'innan munafukai a cikin ƙungiyar. Saboda shi munafiki ba zane gare shi ba, balantana a ce wanga shi ne. Hali ne, abu ne a cikin zuciya ɓoyayye, amma munafiki ne. Wani saboda baƙar hasada tashi ɗai zai dinga kunna wutar bala'i a cikin ƙungiya, kuma sai ya rusa ta. Ko dai ya jawo su shugabannin su yi wani abun asha, ko kuma ya yi ƙoƙari ya haɗa wane da wane cewa wane bai son ka, ko wane bai girmama ka, ko a'a wane ba ɗan ƙungiya ba ne, yana zuwa wata ƙungiya. Sai dai an sami munafikai za su san yadda za su yi su ga sun ruguje ƙungiyar. Haka kwamitin makarantu, haka kwamitin masallatai. In ba dan haka ba, me zai sa a dinga samun matsala tsakanin kwamitin makarantu da ainihin malamai? Me yasa za a dinga samun matsala tsakanin kwamitin masallatai da limamai? Saboda me? Ai aiki ɗaya ne, kuma wani ba zai iya yi ba ba tare da wani ba. To amma saboda munafukai suke zana su ce su dinga gulmace gulmace, suna banda ƙasa. Shi yasa za ka ga cewa irin wannan abu yana ta faruwa kullum. Sai ga babu zaman lahiya. Ko an zo an zauna a yi sulhi, aikin banza. Yanzu aka isko mata da miji an yi aure, ana soyayya, soyayya ta ƙarshe, soyayya ta ƙarshe, ta ƙarshe kawai.
Amma idan aka zo aka zauna, sai ka ga cewa a hankali, a hankali, a hankali, a hankali, an ainihin samar da, an ɓata tsakanin ainihin waɗanda suke tsakanin masoya da nagari. Sai a ɓata tsakaninsu, sai a ɓata tsakaninsu. Sai ka isko a hankali, a hankali an samu 'yan gulma, 'yan gulma, waɗannan 'yan gulman to za su bi a hankali sai sun ɓata tsakanin ita wannan ainihin mata da mijinta, sai sun ɓata. Ita wata idan ainihin wawanya ce, to za ka ganta ma gaba ɗai, wato ƙaramar yarinya za ta samu ta zuga ta. Ƙaramin yarinya, ƙaramar yarinya za ta ɗora ta akan gada zare. Sai ka ga aure wata 2, wata 3 ya mutu saboda munafukai masu gulma. Wata tsohuwa za ta shiga ta ɓata tarensu. Wata yaro ƙarami, wata daga waya, wata text message za a turo mata a ɓata tsakanin da mijinta. Shi za ki ganin akwai wani bawan Allah da ake kira Sheikh As-Salafi a Katsina, suka kafa wani foundation na gyaran aure. Kafin a je aure, idan mata za su yi aure, sai su zo sai su registration da mazan, sai a ɗora musu kamar wata 1 za su yi aure ko wata 2, sai a zo sai a tara su su da yawa, sai a yi musu lacca, saboda tsoron irin waɗannan munafukai masu ɓata soyayya tsakanin ma'aurata. A koyar da su ga yadda ake harkokin aure, ga yadda ake kaza, ga yadda ake kaza. Duk abubuwa da yawa waɗanda ita yarinya ba ta sani ba, uwayenta kila ba su sani ba, to su sun yi bincike sun abun ga, sai su gaya musu. Haka wasu abubuwa da yawa da namiji bai sani ba, to an je an yi bincike sai a gaya musu, sai a riƙe. To za a ga irin aurukan, alhamdulillah, a yanzu suna ɗan yin lasting, ana ɗan daɗewa. Amma in ba haka ba, in dai kawai dubara shi ango ne kawai da dubara ita amarya, to wallahi tallahi ƙananan yara, ƙananan yara wallahi su za su zo su ainihin ɓata matsalar auren nan. Ƙananan yara za su dinga ɓata matsalar auren nan. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya sauka. To shine Allah yake cewa yastakhafuna min Allah, minan nasi, wala yastakhafuna min nas, suna kunya, suna kunyan mutane, suna kokoye mutane, wala yastakhafuna min Allah, amma ba sa kunyan Allah, ba sa ɓoye ma Allah. Ma'ana, ai ya kamata idan kana jin kada kana jin kunyan mutane, ka su ganka ko ka su ganki, to ya kamata ai ki ji kunyan Allah kai ya ganki. Yau, domin iya abin da mutum zai iya yi, iya abin da mutum zai iya yi shine wato ya yi maka wani ukuba, amma kamun Allah shine kamun mummuna. Muna roƙon Allah ya kare mu. Yace wa huwa ma'ahum, shi Allah yana tare da su, iz yubayyituna, lokacin suke wani fitin na cikin dare, ma la yarda min alqawli, abin da Allah bai yarda da shi ba na zance. Suka suna mitin a cikin dare, kai ya kamata maganar nan a ce ba wane ba ne, a ce wane ne ba Yahudiya, saboda bambancin addini. Haka suka zo suka ta shirya wannan makirci. A sai Allah subhanahu ta'ala ya tona asiri. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. Allah kuma ya kewaye abin suka aikata. Ha antum ha'ula'i, ku ɗin nan dai ne, jadaltum anhum, kuka yi jayayya game da waɗancan masu laifi, fil hayati duniya, a rayuwar duniya. Faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyama, wane ne wanda zai yi jayayya ga Allah game da su da tashin alƙiyama? Amman yakunu alaihim wakila, ko akwai wanda zai zama wakili a gare su da tashin alƙiyama? Bi ma'ana, idan mutum a nan duniya ya kare mai laihi, mutum ya yi laihi aka kare shi a nan duniya, ba a yi mashi hukunci ba, shin tashin alƙiyama wane ne wanda zai je ya kare shi? Can dai ba wanda ya isa magana sai dai Allah. Saboda haka duk abin da mutum zai yi a nan duniya, to yi la'akari fa, fawa ta ɗan adam ba ta wuce nan duniya ba, kuma za a je lahira.
Saboda haka duk ciye-ciyen amanoni da ake wa al'umma, to daga ƙarshe dai akwai shari'a a lahira, akwai shari'a a lahira. Wa man ya'mal su'an, duk wanda ya aikata wani mummunan abu, aw yazlim nafsahu, ko ya zalunci kansa, thumma yastaghfirullah, sannan ya nemi gafara Allah, yajidillaha, zai samu Allah ghafurar rahima, mai ainihin yawan gafara, mai yawan jin kai. Wanda ya zalunci kansa, yayi mugun aiki ko ya zalunci kansa, kaga wannan yayi mugun aiki, yayi sata, sannan kuma an zo an shirya a ɗauki ita wannan satar a danganta ta ga wani, ba shi ga wanda ya yi sata ba. Kaga laifi biyu kenan. Kamar mutumin da ya saba ƙarya, ya zo ya yi ƙarya, ya sa'a ma Allah, kuma sannan kuma ya rantse akan ƙarya cewa bai sa'a ma Allah ba. To irin wannan kaga ya yi aiki, ya yi mummunan aiki, kuma ya ƙara zalunta kansa, wato bi ana ya ƙara riba ma kansa sharri. Ƙara misali, idan mutum ya sa'a ma Allah, Allah ya kiyaye, to ya tsaya akan gaskiya. Amma ka sa'a ma Allah kuma ka yi ƙarya, abubuwa guda biyu sun haɗa kan mutum. Sai Allah ya jarabi mutum da rashin ci gaba, da rashin zaman lahiya, da rashin arziki, da ainihin fatara, da talauci, da rashin kwanciyar hankali, kamar abin da muke ta fama da shi yanzu a area mu ta arewa. Allah tabaraka ta'ala ya muna magani. Allah tabaraka ta'ala ya ci gaba da cewa wa man ya'mal su'an, duk wanda ya aikata mugun aiki, aw yazlim nafsahu, ko ya zalunci kansa, thumma yastaghfirullah, sannan ya nemi gafara Allah, yajidillaha ghafurur rahima, zai samu Allah mai gafara mai jin kai. Wa man yaksibi ithman, duk wanda ya kirkiri laifi, fa inna ma yaksibuhu ala nafsihi, to yana neman laihin nan akan kansa ne. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah ya kasance masani ne kuma ainihin gwani mai hikima. A nan akwai wani darasi mai kyau wanda ya kamata mu ɗan ɗauka. A jiya na muna bayani akan abin da ya shahi mahimmancin istighfari a wajen samun sauƙin rayuwa, a wajen warwarewa matsaloli, a wajen maganin talauci, maganin fatara, sirri na Allah ya soki kuma mijinki ya soki, al'ummar musulmi su ji suna ƙaunaki, ‘yan uwanki su suna son ki, samu ɗaukaka a wurin Allah, kuma Allah ya ɗaukaka ki a tsakanin mutane, shine tuba da istighfari. Mun yi bayani, har mun yi bayanin maganganun ainihin da suka zo a cikin suratul Nuh da sauransu na annabi Nuh. Sannan muka dawo akan maganar annabi Suleiman da yayi ainihin yayi istighfari, yace rabbi gifirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Ubangiji ka gafarta mani, ka bani mulkin da bai kamata ga wani har abada, har abada ba za a samu irin wannan mulkin ba. To kaga wannan muhimmancin istighfari kenan. Idan muka riƙe wannan, wallahi tallahi abubuwa da yawa Allah zai kawo mana sauƙin su, kuma Allah zai kawo da su. Ke ga yanzu da yawa mu akwai masu rama da rashin lahiya, an je asibiti, an je ina, an je ina, wasu ma har sun je wajen bin maganin gargajiya, an je Islamic chemist, an yi waye, an yi waye, kai wasu ma sun haɗa cikin bokaye, sun haɗa ƙangin bokaye. Wasu bokaye ma suna neman sai sun ɓata su, sai sun ci zarafinsu saboda neman neman rashin lahiya, maganin rashin lahiya da sauransu, ko kuma wasu abubuwa irin makamantan. To wallahi tallahi duka istighfari ya ishe su. Duk wani abin da ke sani a duniya na matsala, ba wai sai ke da ke ce Allah gata man, don Allah wace addu'a za a bani in ci gaba da yi, ko ban gane harda, ko in na yi hadda zubewa take yi, ko in na fara kasuwanci abun sai an yi kamar abin sai ya zo sai ya lalace, duk abin da na fara sai ya zo sai ya lalace, in ma na fara hulɗa da wani mai taimako na, daga ƙarshe za mu saba kullum. Yanzu ga wata mace ta yi aure ɗaya, biyu, uku, huɗu, kai wallahi akwai mai aure tara. To duk irin wa'annan abubuwa suna da alaka da ƙarancin tuba da istighfari. Za ka ga mutum ya yi wata irin muguwar cin amana, Wanda idan aka zo aka zauna aka tambaye shi kuma zai yi ikirari da cin amana ko kuma ya karyata, ya rantsuwa, ya yi laifi biyu. Yanzu misali ga cin amana nan wanda maza suke yi, da suna istighfari da ba za su yi shi ba, shine ƙaurace ma iyalinsu. Namiji ya ƙaurace ma iyalinsa wata ɗaya, wata 2, wata 3, shekara, shekara 2, ba da lura komai ba, ba da lura tafiya, ana gida guda, ana ɗaki guda, shekara, har akwai mai shekara wallahi 8. Na ga wata mata abin a Ibadan, aka ce rabota da mijinta shekara 8. To na tabbatar da cewa ita kanta tana istighfari da ba za su samu kanta cikin wannan kangi ba. Mijinta da yana istighfari bai wannan cin amana, domin ita wannan cin amana a duk duniya babu cin amana da ta kai ta a tsakanin mu'amala ta auratayya. Sai dai mu'amala ba da kai ga wani idan mace ce, ko kuma namiji ya je ga wata wadda ba matarsa ba in namiji ne. To ita kaɗai ta kai irin wannan cin amana. Haka za ka ga mace ta ƙaurace mijinta shekaru ana ta fama. Wani mijin kaga ya daɗe bai saki matar ba, wani kuma ya sake ta. Haka dai za a yi ta fama, musamman idan akwai iyali. Akwai wanda za ka ga cewa shi bai son saki matar saboda iyali, amma za ta ƙaurace mashi, ta yi mashi abubuwan da zai kai gama ya lalace, ya koma da'ifi. Akwai namijin da zai koma da'ifi, ya ta shan saiwa, duk inda aka ce ga wani yaji dakan maza sai ya je ya sau, yana ya je ya sayi ya kwayu kemis, duk abubuwa ga su nan, amma baƙin cikin matar ne yasa gaba ɗaya ya koma la'ifi, ya koma raunana, saboda bala'in irin wannan mata, yadda take tsunka shi, take walakanta da shi, da ya taso mata ma jikin sarawa yake. Ku yi haƙuri da wannan bayani nake yi, wajibi ne a yi wannan bayani saboda addini muke karantawa, kuma daga cikin manufofin aure ai akwai wannan magana. To wallahi tallahi ba abu da ke kawo irin wannan cin amana in ba mai ba, in ba ƙarshen istighfari ba. Domin shi Allah idan yana son ka, baya bai kiyayya da kai, Allah bai hushi da kai, to yana hore maka duk wasu ayyuka masu taimakonka, yana hore maka duk wasu ayyuka da waliyantakakki za ta ƙaru ko da yaushe. Duk matar da ta waye gari ta ƙaurace mijinta, ta ci amanar da duk duniya ba wanda ya isa ya biya wannan amanar. Wallahi tala sai dai a haɗa gaban Allah kawai, saboda matsala ce wadda aka ke wato wata buƙata ce wadda aka keɓance da sharuɗa da yarjejeniya da biyan sadaki da waliyin ita mata da shaidu da komai da ma neman aure da ma zaman soyayya da sauransu, aka yi ittifaki wanda ita wannan ka'idar ba yadda za a yi mace ta samu wani ya taimake ta ko Allah ya halatta wani ya taimake ta in ba mijinta ba. Ko shi miji mace ta ƙaurace mashi, bai duk tausayin wata mata bai halatta ce kai zo in taimake ka tunda matarka ta ƙi ya da kai, ko namiji ce ke zo in taimake ki tunda ainihin mijinki ya ƙi ainihin kusanta ki. Duk duniya Allah ya haramta wannan taimako da ƙa'ida ma in aka kama wanda ya yi wannan gangancin taimakon, ko da da niyyar taimakon ɗin ya yi, in babba ne saurayi, bulala 100 da ɗauri shekara guda. In kuma ta taba aure ko ya taba aure, kisa ne, hukuncin kisa ne in kotun musulunci ta kama. To abin da a haka, ta ya za ki ganganci ko da wasa ki ƙaurace mijinki? Ta ya namiji zai ganganci ko da wasa ya ƙaurace matarsa? Babu gaira babu sabar, ba rashin lahiya, babu komai, haka kawai saboda tsagarin tsabagen iskanci kawai, da tana ganin ai ita ba ita uwa ce, ba wanda ya sai mata ya ma yi magana in ya isa. Ko shi yana ganin ai shine namiji, ai in ya ga dama to ai ita za ta nema da kanta, ai shekara 2, shekara 3, a ina, wallahi tallahi ƙara saki shi ya fi sauƙi kawai, shi ya fi sauƙi. Kuma idan har mace za ta ƙaurace wa mijinta ta kai irin wannan tsawon lokaci ta ƙaurace mashi, shi dan girman Allah uwa ya sa ta aure shi tun farko wai tukwana? Uban wa ya ce ta aure ta wai ta aure shi? Dama ba tana so ne ba kuma aka yi auren ba wai. Kai ka ji iskanci, eh? Saboda Allah malam, saboda me aka yi da aka yi auren? Ni ina mamaki irin wannan rashin arziki, rashin tsoron Allah. Yanzu misali wata na shan Ɗahir Usman Bauchi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ba shi lafiya, ya yi wata magana da ya burge ni lokacin da wannan ɗan karambanin sarki na Kano ya zo ya wata magana.
Wai za a sa wai dokoki, idan namiji ya mari mata tai, wai ta rama. Sa'annan kuma kada mutum ya kuskure ya aure sai yana da kuɗin aure, bai sai ƙara mata ba sai an tabbata. Ya kawo da irin dokoki da ƙasashen Larabawa, wanda yau ƙasashen Larabawa ga sunan sai ciki shege kawai ake yi da auren sirri, hatta a cikin jami'ar Azhar, babban abin kunya. To shikenan, da al'amura suka kai, Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya faɗi wata magana sunna a rannan, wanda ko shi Abdullahi Bala Lau iya abin zai faɗa kenan. Ya ce ita fa mace ba maganar batun sadaki ko kuɗin aure ake magana ba. Akwai lokacin ita mace ita aure kawai take buƙata ba. Akwai lokacin ita mace ita aure kawai take buƙata. Sheikh Dahiru Usman Bauchi yake cewa, ya ce idan mijinta ya hana mata ko kuma bai da halin zai bata sutura, al'umma Annabi za ta bata sutura. Kai hatta wurin kwana, al'umma Annabi zai iya bata wurin kwana. Abinci, al'umma Annabi za ta bata abinci. Ya faɗi lalurori masu yawan gaske, su da waɗanda bai ambata ba, duk al'umma Annabi suna nan suna wa al'ummarsu. Duk wani abin da kike gani wanda wannan abin ya cancanta mijinki ya maki shi, to al'ummar manzon Allah tana iya maki shi idan an rasa daga miji. Harkar lahiya ce, harkar ilimi ne, sai dai idan baki sa'a ba, kuma a yi kuma a samu lada. Shai ya ce amma banda batun harkar jima'i. Ya ce wallahi lillahi shakka faɗi gaskiya, wani ita ce gaskiya. Ina wata wata ta ce tana son Annabi Muhammad ya aure ta, ta ɗebe kunya ta ce, "Manzon Allah, ga na zo aure nake so, kuma kai nake so ka aure ni." Manzon Allah ya noce kai haka, ya ɗago kai, da ƙarshe bai ce komai ba, kuma ita bata je ko ina ba, ta yi tsayinta, ta ce ita lalle aure take so kuma shi take so. Sai wani mutum sai ya ɗaga ya ce, "Manzon Allah, idan ba ka so, ni ina so." Ki kana so? Ya ce eh. Ya ce, "Je ka kawo sadaki kaza." Ya ce, "Wallahi ban da shi." "Je ka kawo kaza, je ka kawo kaza," har aka kai inda ya kawo ko da zobe ne baki na ƙarfe. Shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya faɗi wannan magana a lokacin. Ya ce kawo ko da baƙin zobe ne na ƙarfe, baƙin zobe na ƙarfe, zobe na ƙarfe da baƙin ƙarfe. Ya ce wallahi bai da shi. Ita kuma mace tana nan ba ta je ba, shi kuma duk abin da aka tambaya babu, duk abin da aka tambaya babu. Da ƙarshe sai manzon Allah ya tambaye shi cewa bai ka da ce na Alƙur'ani? Ya ce na hada ce kaza da kaza. Ce to je na aura maka ita, ka je ka koyar da ita abin da ka hada ce na Alƙur'ani, shine matsayin sadaki. Yanzu wannan hadisi shak ya kawo wannan hadisin dan ya kawar da karambanin wancan sarki karambana, sarkin Kano wanda ya sa ba tsarin sarautar Kanawa. Komi sai yayi magana, komi cucucu, komi cucucu, komi cucucu. Sarakunan Kano ba su haka nan. Sarakunan Kano da yawa ba su wadawan su suke magana, dogare ke magana, su suna nan gurbin abinsu saboda kima da haiba da martaba. Amma shi komi shi ne, shi bature ne, ya iya sa lake tayin. Wannan magana lokacin tun lokacin gaba ɗaya zuzzube idan duk mutunci shi zube a idanun al'umma. Ka zo ka isko abu shekara 1000 ana yi a garin ku, wai ka zo ɗaya rana kai da ɗan boko ne kai, wai ka zo ka ce wai za ka zo ka hana. Shi yasa Sheikh Dahiru Usman Bauchi mai wankin babban bargoran nan. Muka ce sai shehi. Wallahi abin da muka ce kenan, ce sai shehi. Ko shi Abdullahi Bala Lau ya faɗi wannan magana, iya abin zai faɗa kenan akan wannan ƙabiyar da ta aure. To abin da yasa shehi ya kawo wannan magana ba shine mace mu'amala ta aure mu'amala ce da Allah ya haramta ma wani ya taimake ki idan kin rasa ta ga mijinki. Allah ya haramta kowa. Allah ya haramta ma miji wani wata ta taimake shi idan ya rasa ta ga matarsa. Haramun ne, Allah ya haramta. Shi yasa cin amana ta ƙarshe da miji zai wa matarsa ita ce wannan ƙaurace mata. Cin amana ta ƙarshe da mace za ta wa mijinta shine wannan ƙaurace mashi. In kuna gyara ku gyara, in ba za ku gyara ba ga wutar jahannama na jiran ku. Allah ya sawaka. Mun kawo wannan magana ne na cewa wanda ya yi mugun abu ko ya aikata mummunan laifi, sannan ya nemi gafara Allah, Allah zai kawo mai sauƙi. Mun tattauna akan abin da ya kamata, har ma ga wani kwamiti ya kamata ma a ce za mu gayyato su in Allah da bayan sallah, mu zo mu tara ku, a zo a yi maku laccoci, sai ku tuna mana. In Allah ya yarda za mu gayyato su zo su yi muku laccoci, da matan da adda tsohon aure da masu sabo da wanda za su yi nan gaba, duka su zo su saurari wannan shawarwari masu matuƙan muhimmanci, wanda in Allah ya yarda za a samu rage samun sabbin bajawarai insha Allah ta'ala. Allah taimake mu. Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa man yaksib khati'atan aw isman, duk wanda ya kirkiri wani a nan wa man yakasib abinan, wa man yakasib isman, wa man yakasib isman, duk wanda ya aikata wani mummunan aiki, fa inna ma yaksibuhu ala nafsihi, to yana kirkira abun akan kansa ne. Yawa, wa kana Allahu alima hakima, Allah ya kasance masani ne kuma gwani mai hikima. Ki sani in dai ki yi wani abu na saban Allah, to ki sani a kan ki zai ƙare. Na akwai babban darasi da na ce ɗazuwa a yi, amma bari mu ɗan taɓe shi kaɗan mu wuce, ƙila za mu sami irin wannan abin nan nan gaba. Duk wata matsala da kiga kina yi, ki ƙulla abu ya warware, ta akwai laihin da kike wa Allah ke kasa istighfari. Hadisi ya tabbata, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, babu abin da yake ƙara tsawon rayuwa sai yi wa Allah da'a da biyayya da sadar zumunta. Babu abin zai sa Allah ya fasa ƙaddara da ya rubuto maki sai addu'a. Amma lafazin ƙarshen hadisin, duk da dai malamai sun ga a fashi cewa lalle ana rubuta maki arziki, ana iya rubuta maki arziki turan da kike cikin cikin mahaifiyarki, an rubuta maki arziki. Amma idan aka yi ki daga baya, laihukan da zaki dinga yi da tsagerancin zaki dinga yi a hana wannan arzikin. Wannan ɓangaren bai inganta ba, wannan kalma bata inganta ba, amma a isnadiyyan kenan, a isnadi. Amma a ainihin ma'ana ta inganta. Ta wace hanya? Ta hanyar wasu dalilai da ake da su a cikin Qur'ani da sauran hadisan Annabi Muhammadu. Dalilai da cikin Qur'ani ƙarar ga sunan mutanen Saba'i, su amma ba su arzikin. Laqad kana li saba'in fi maskanihim aya, a wata qira'a fi masakinihim aya. Jannatani an yaminin wa shimalin, kulu min rizqi rabbikum washkuru la, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Fa'aradu fa arsalna alaihim saylal arimi wa badalnahum bi jannatayhim jannatayn zawatay ukulin khamdin wa aslin wa shay'in min sidrin qalil, dhalika jazainahum bima kafaru. Idan muka lura da wannan ayoyi, Allah ya shirya mutanen ƙasar Saba'i wani irin arziki. Sai Allah ya gewaye garin da wasu manya-manyan gonakai guda biyu, da wani makeken dam da yake ba waɗannan gonakai ruwa, da wata irin waiza, da wani irin ɗabi'a ta musamman wanda babu kwalkwata. Da ka shiga cikin garin Saba'i za ka wucewa. Garin Saba'i in mutum zai wucewa babu kwalkwata. Kun san ainihin ne garin Bilkisu ko? Wanda mun ɗaya bayani a gare ta jiya. To wannan garin Allah ya kira shi baldatun ɗayyibatun, babu kwalkwata, ba maciji, babu tsaka, ba ɓeraye, ba sauro, ba kuɗin cizo, ga zuzumi. Sannan idan mangwaro ya faɗo daga bishiya ya nuna, ya gama nuna, idan ya faɗo sai dai ya bushe, bai ruɓewa. Idan ayaba ta sai ta bushe, ba ta ruɓewa. Idan apple ya zo, babu tsutsa, babu ƙuda zai su shiga su harbi wannan abin amfanin gona. Wani irin baldatun ɗayyibatun da ya kawai. Ai duk abin da Annabi ya ce, Allah ya faɗa ya ce wannan abin mai kyau ne, to kawai kar ka tambayi sauran wasu abubuwa a tattare da shi. Arziki ya samu. Masu kisa suke cewa garin irin yadda yake da ingantuwar amfanin gona, To sai aka aiko musu da manzanni. Da aka aiko musu da manzanni su daina shirka, sai suka kiya. A sakamakon wannan shirka da ne suke yi, Allah ce aka turo musu da sailal arimi. Babu bera, Allah ya taso da bera. Aka zo ta rure dam ɗin gaba ɗaya, ta kwarkware shi, ta yi manya-manyan ramuka. Ruwa suka samu hanya suka shiga, suka ɓarke dam ɗin gaba ɗaya. Dam ɗin ya tafi ya wanke dukkanin gonakan gaba ɗaya. Sai ya rage, ba abin da ya rage kawai sai kala itace guda uku. Wa badalnahum bi jannatayn jannatayn zawatay ukulin khamdin wa asalin wa shay'in min sidrin qalil. Abubuwa kawai da yan magarya, sai abubuwa irin su bagaruwa, sai dawo mai ɗaci. Suka koma talaka, shi yasa suka watse gaba ɗaya. Wasu koma Yaman, wasu ka dawo abin Saudiya, abin Madina, wasu ka bar ƙasa suka tafi saboda su sa'a ma Allah. To wannan magana da nake maku magana shine, kun ga laihi da muke yi, laifukan da muke yi da yawa, ki zargi kanki. Idan kiga ke kulla, ke kulla, ke kulla, abu ya gagara, ko ma ki tambaye kanki, me nake na laihi? Idan ka kulla, ka kulla, ka kulla, abu ya gagara, ko ma ka tambaye kanka, me kake yi na laihi? An iya gulma? An iya annamimanci? An iya rashin godiya Allah? Ana tsare lokacin sallah, sallar asuba, sallar magariba, sallar isha, musamman a lokacin Ramadana. Mata suna mummunan asara a wa'annan salloli. Sallar asuba dai an yi ganar abincin sahur, an tashi tun da wuri da a gyara abincin sahur wa iyali. An gama sahur, an kwanta bacci ya kwashe, ba za a yi sallah akan lokaci ba. Sallar magariba kuma ana gindin murhu ana ta fama, shi ma sallar ta zo ta wuce ba a yi ba. Sallar isha'in ma ana ka gaba da yawa ba a sallar isha'in, sai ba a sallar isha'in ma, ballatana kuma sallar tarawihi. To duk irin wa'annan abubuwa gaba ɗaya sai ki dinga tunawa ina ne ki tauye. Don shi Allah da ya ce yana karɓa addu'a, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani falyatajibu ya ce, falyatajibu li ya ce, wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Da Allah ya ce yana karɓa addu'a duk mai addu'a, kuma yana kusa, roƙi kawai ya baki, amma ya sa sharaɗi, ke ki karɓa nashi, bai ki karɓa nashi. Kina hita da hijabi yadda ya kamata? Kina magana da mazaje haka kawai anyhow? Ya kike mu'amala? Ya karatun Qur'anin ki? Ya istighfarin ki? Ya salatin manzon Allah naki? Ya azkarus sabahi? Ya azkarul masa'i? Ya abubuwan ki ne gaba ɗaya a dunkule? To wannan shi zai taimaka maki. In ko kice ba haka ba, to wallahi zaki gani a ƙware shanki. Da zaran ke sa'a ma Allah, to ke samu matsala. Ai mun karanta wani littafi a nan makaranta da muke yi da matan aure, mukaffiratu dhunub, na wata bata mai himma, mai ƙoƙari ta rubuta, Sheikha Buntu waye, Buntu Muhammad ne kuwa idan mace sunanta. Wata bata ta rubuta littafi mai ƙoƙari, Allah ya saka mata alkhairi. Ta daddebo shi a cikin maganganun Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim al-Jawziyya, ta rubuta littafi mukaffiratu dhunubi, abubuwan za mutum za shi Allah ya yi mashi zunubansa. To da ta kawo, sai ta kawo shu'umcin zunubi, shu'umcin zunubi, hatsarin zunubi. To ta jejjero abubuwa da yawa wadda sakamakon zunubi ne muke faɗawa a cikin shi. Yanzu kun ga matsalar tsaron nan da muke fama da shi ko? Kun ga matsalar tsaron nan? Wallahi tallahi zunubi ne, wallahi zunubi ne. Yau shekara nawa ana fama da wannan abu? Ta sama shekara 10. Mu dai a jihar Zamfara tun lokacin Mamuda abin da ya fara. Aƙalla ke ce shekara 2 kafin Mamuda ya gama mulki. Sheikh Abdul Aziz Yari ya zo ya shekara 8, shekara 10 kenan. Matawalle ya zo ya shekara 4, shekara 14 kenan. Yanzu yau ga Dauda ya kusa kwashe shekara 2. Kaga ko yaro aka yi ya balaga a cikin bala'in. Mun kuma kamar 'yan Falastinu. To wallahi akwai laifi mu. Muna nan muna laifuka. Hausawan da Fulanin da 'yan area da shugabannin da malaman duka mun sa'a ma Allah rabbul alamin. Shi kuma Allah ya ba mu a cikin wannan bala'in. Kuma Allah mai iko ne ya wa waɗanda yake so irin wannan punishment.
Saboda haka shi da ke badawa, don Allah mu koma ma Allah, don Allah mu koma ma Allah jama'a. In dai kina so ki zauna lahiya, to ki guji sa'a ma ubangijinki. To inda gizo ke saka shine, meye laifin? Kina da karatu, kina zuwa islamiyya? Idan kina zuwa islamiyya, kina tsaya kina natsu, hadisan da ake karanta muku, yan gajejjerun hadisan nan, ki riƙe su. Yan gajejjerun hadisan nan, ba a cewa wai sai an zama malama mai tafsiri. In Allah ya ga dama ya mai ki malama mai tafsiri, sai ki zama malama mai tafsiri. Amma dai wannan hadisan nan, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Eh, ɗayan ku ba zai imani ba sai ya soma kansa abin da ke soma ɗan uwansa. Na san dai wannan ai duk an haddace shi ko? To sai ya zama sai ki aiki duk abin da ke samu na addini, ki aiki da shi. Sai Allah ya ci gaba ce, wa man yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an. Duk wanda ya aikata wani mummunan aiki sai ya jefi wani wanda yake babu ruwansa, bai san hawa bai san sauka ba da shi, faqad ihtamala buhtanan wa isma mubina, ya kirkiri kirkiran ƙarya da laihi mabayyani. Kamar abin da yan sa kai suke yi, kamar abin da yan sa kai suke yi. Yan sa kai wasu suka yi sata, sai su je su samu wasu wata rigar su ce waɗannan su ne ɓarayin. A je a kama wannan ruga, a ƙone masu abinci, a kakkashe mazajen, a wa mata fyaɗe, sannan a fantsa masu. Wasu yaran daga nan za su koma cikin daba su anshi bindigogi, ko saboda ramuwa kawai. Wasu Fulanin, wasu Hausawa da suka zo 'yan sa kai suka kashe masu rigage, ko suka kashe masu 'yan uwa, ko suka kwashe wa shanu, sai ce waɗannan ba dai Hausawa ba ne, eh, za mu rama a kansu. Aiki ga wanda bai ji bai gani ba, a cutar da wanda bai ji bai gani ba, ɗabi'a ce mai munin gaske. Da haka muke kira ga 'yan sa kai da bandit da cikin daji, yaran daji masu ɗauke wanda suke ɗauke da bindiga, da informers, da jami'an tsaro ko waɗanne iri, ku ji tsoron Allah, ku gama wannan matsalar yaƙin ba tare da kun haɗa cikin taɓa wanda bai ji bai gani ba. Kuma tsakani da Allah, in dai an tashi bincike, musamman a wani lokaci, ana iya gano mai laifi ko da ta hanyar waya ce. Jami'an tsaro suna damar saurari magana kowa, da WhatsApp za ka yi, da me za ka yi, wallahi suna da damar su sauke WhatsApp su yi komai kuma su saurare ka. Da a ce mutum zai yi waya sai ya cire SIM ɗin ya karye, ko ya ƙone SIM ɗin gaba ɗaya, ya ƙone waya da komai. To idan jami'an tsaro sun so su saurari wayar shi, wallahi za su koma a ainihin asalin sabar da ke tattara bayanai, a bankaɗo duk magana da ya tsawon shekara kaza, a ji muryarsa, ga abin da ya ce, ga abin da ya ce, ga ranar da ya ƙone SIM ɗin shi ko ya karya SIM ɗin shi. In ya sai wani dama zai registration, za a ce to yanzu ga sabon SIM ɗin shi, ga maganar da ya yi, har maganar da yake a yau ga su. To in dai jami'an tsaro suna da wannan dama, saboda me za a je a farma mutumin da bai ji bai gani ba? Kaga wannan duk ɗora ma mutumin da bai da laifi ne laihin wani. 'Yan sa kai suka je suka tare mace a Tsafe, suka sassare ta, suka kashe ta, Bafulatana. Suka kashe har da 'yan mata Fulani aka kashe su. Su ko Fulani suka ce to tunda an masa haka, duk wani Bahaushen Tsafe sai ya ji a jikinsa. Yanzu kaga dukkan su gaba ɗaya masu laifi ne, domin waɗannan matan idan ta tabbata ko da matan ɓarayi ne, ko da uwayensu ɓarayi ne, shin su ɓarayin ne? Kaga tunda ba ɓarayi ba ne, bai halatta a taɓa su. Ko da mace ɗanta ɓarawo ne, Ko mijinta ɓarawo ne aka kama ta, sai an tabbatar ita ma ɓarawo ne ya ɗinci. Tunda kowa ya san ana samun irin wannan matsala, namiji ya lalace kuma aure da na haka ɗan sa kai bai yiwuwa ya je ba haka bahilla ce bai yiwuwa ya zo kawai da ya ga bahaushe dan ɗai bahaushe ya kashe mashi wani ɗan uwa ya zo ya ce ya far mashi. Duk wannan ɗora ma kai ne zalunci ne, kuma ɗora ma kai ne laifin wani, a ɗora ma wani laifin wani, kuma Allah bai bari. Irin wa'in laifuka ga su nan babu iyaka a Zamfara, a Katsina, a Sokoto, a Kebbi, a Naija, a Kaduna, wanda ya ɗan rukumin namu. Ubangiji Allah ya ba mu mafita. Allah ce summa yarmi bihi bari'an minhu faqad tawalla buhtanan wa ismun mubina. Kuma kalmar buhtan yana da cikin manya-manyan laifuka, domin da kalmar buhtanu ne aka jefi Aisha da fasikanci radiyallahu anha wa ardaha. Bari'a Sadiqa bintu Siddiq, Siddiqa bintu Siddiq. Shi yasa buhtan yake da hatsarin gaske buhtan. Saboda haka wajibi ne a kiyaye duk wani abun da yake na sharri ne a kauce shi, kuma musamman haƙƙin ɗan adam. In haƙƙi ne tsakanin Allah da mutum, da mutum ya tuba shi kenan, Allah na gafarta mashi. Amma haƙƙi tsakanin mutum da mutum yana da bungo, yana da hatsari ƙwarai da gaske. Dai Allah ba zai yahi ba sai an biya, sai an biya. Allah ce wala fadlullahi alayka wa rahmatuhu, ba dan fadlan Allah a gare ka ba, wa rahmatuhu da rahmasa, la hamma ta'ifatun minhum, da mutane sun yi niyya an yudillu ka su batar da kai, wa ma yudilluna ba za su batar da kowa ba, illa anfusahum sai kawunan su, wa ma yadurrunaka min shay, ba za su cutar da kai da komai ba. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata, Allah ya sauka maka da ilimi na littafi da hikima annabta. Wa allamaka, Allah ya sanar da kai ma lam takun ta'lamu, abin da ba kasance kana sani ba. Wa kana fadlullahi alayka azima, fadalan Allah a gare ka ta kasance mai girma ce. Wannan aya tana buƙatar bayani, kuma ta sake ɗauko mana bayanin da muka yi farko, wato ainihin sharrin mutane. Haka kawai za ki samu wata halaka da ki, haka kawai za a ɗora ki kan wata shawara, wannan shawara za a ɗora ki a kanta shawara ce ta banza, amma zuciyarki ta karɓi shawarar hatta hana ki bacci, hatta sa ki rami. Ƙarshen ta waya, ke ga an sai mata waya, kina son waya, ƙarshen ta ɗinkin sallah, ƙarshen ta abincin sallah, ƙarshen ta kaza, ƙarshen ta kaza, ƙarshen ta ma zuwa unguwa, ƙarshen ta zuwa buki. Haka kawai za a ɗura miki sharri, a ɓata ki, a lalace ki, ƙarshen ta auren ki ma ya lalace. Da kina da mijinki ya koma ya zama ya ƙi ki ƙin kare saboda wasu halaye da wata ta ɗora ki a kai, ita kuma tana riƙe da mijinta. In ki yi wasa ma, wato sai a waye gari, wato in ita bajawara ce, a sake ki ita a aure ta, ko a aure ƙaunarta, ko da turo yayarta bajawara ce ko diyarta a aure ta, ke ko ya gaba da ki. Sharri mutane bai da kyau. Ku kalli abin da Allah yake cewa manzon Allah adan, walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu. Manzon Allah ba dan fadla Allah a gare ka ba, manzon Allah ba, wa rahmatuhu da rahamarsa, ba dan fadla Allah ba a gare ka da rahamarsa, la hammat ta'ifatun minhu an yudilluka, da wasu daga cikin mutane sun yi niyyar su batar da kai. In dai mutane za su yi attempt na batar da manzon Allah, to ni da ke me za mu ce? Ba sai dai mu nemi taimakon Allah ba, da tsarin Allah, da istighfarin za mu, da azkarin za mu, ku zama muna kariya ga sharrin masu halakawa. Allah tabbata Allah kiyaye. In Allah kai mu gobe sai mu ci gaba da inda muka tsaya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.